I want a basket of oranges.
Ina buƙatar kwando na lemo.
My sister swept the bedroom yesterday.
'Yar uwata ta share ɗakin kwana jiya.
Beans is a source of protein.
Wake yana ɗaya daga cikin abincin gina jiki.
Fatima is a beautiful girl.
Fatima yarinya ce mai kyau.
My friend has been there before me.
Abokina ya taɓa zuwa wurin nan kafin na zo. Ina neman taimakonka.
Musa is a shop assistant.
Musa mai taimakawa ne a shagon.
I will give as soon as we get home.
Zan baka da zarar mun je gida.
The teacher wants the class attention.
Malamin yana son ajin su saurara, ko a ce malamin yana son ajin su ba da hankalinsu.
All the available money has been used.
Duk kuɗin da suke ƙasa an riga an yi amfani da su.
The car turned quickly to avoid hitting the school bus.
Motar ta juya da gaggawa don kaucewa dukan motar 'yan makaranta.
She gave birth to a baby girl last night.
Ta haifi jaririyarta mace jiya da daddare. Sannan muna roƙonku da wanda kuke sababbin zuwa, kar ku manta, za ku ga alama mai jan rubutu da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Ni kuma tsarabata a nan ita ce, idan kun tashi, idan kun yi, ku rinƙa ƙara maimaitawa, kuna samun takarda kuna rubutawa, domin dan ya zauna a ƙwaƙwalwarku, domin ku iya magana tsakaninku da 'yan uwanku. Na gode. Sannan magana ta ƙarshe, masu son wanda suka ga bidiyon mu a wayoyin wasu suke so ba su san wanne tasha ba ne ba, za ku iya zuwa YouTube channel ɗinku ku rubuta Salma Official TV, za ku ga ta fito da wannan hoton a jiki. To ita ce tamu, kuma za mu rinƙa sako muku videos masu daɗi don ƙayatar da ku, domin 'yan uwanmu su ƙaru.